Yakan addinin Musulunci gaba ɗaya. Wasu malaman ma da suka su wannan zafin aƙidar ya rufe musu ido, har suna cewa gwamma Yahudawa ma, ba wani bambanci. Amma da Allah ya tashi bayyana al'amarin da muke bayyana, sai gashi a jiya shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu yana bayani a TV. Wannan ƙarar yake bayyana wa duniya, ba tsoron kowa da suke ji a duniya. Yace aƙidu guda biyu, yace set guda biyu na musulmai, yace wajibi ne a kawar da su a doron ƙasa dan disease ne. Yace na farko su ne Ahlus Sunna, na biyu yace su ne 'yan Shi'a. Su 'yan Shi'a, abin da yasa ya tsane su saboda tanadan makaman ƙare dangi da suke shirye da kuma irin yadda suka zama suka yi kaka gida a Gabas ta Tsakiya. Ahlus Sunna kuma dalilin da yasa aka kawar da su shine aqidar su ita ce aqida ingantacciya daga wajen manzon Allah. To yanzu wannan shi da yanzu ya fito ya faɗa wannan, sai ka ce a'a, da shi aka da yake faɗa. In ya gama da shi an wa yake hari? Muna da bidiyo ga sunan sun bayyana Great Israel, wanda ya hada da Makka da Madina. Dina cikin guraren da za su mamaye. Makka tana ciki, Madina tana ciki, Yemen tana ciki, Iraki suna ciki, Syria, duk inda ka sani a Gabas ta Tsakiya. Wannan map ma suka yi babba kuma sun bayyana manufar a duniya, kowa ya gani. Yanzu kai kana jira sai an maka jawabi an ce maka rigima ne tsakanin Shi'a. A Shi'an ba musulmai ne? Ai akwai musulmai. A can Iran din ba Ahlus Sunna ne? Akwai Ahlus Sunna, kuma dukkan suna cikin victim. Amma abin da zai baka mamakin, gawurtan mutanen ne ya kai gawurta ta yadda hatta a Najeriya in ka soke su baka tsira ba. Yanzu ka duba wata son zuciya da aka yi kwanan nan. Yanzu ɗauki daidai yake ana bin matasan mu, duk wanda ya ce Allah ya tsine wa Isra'ila da Amerika ko kuma Allah ya sa su faɗi, za a tura DSS su je su kama shi. Wannan a dokar Najeriya a ina yake a constitution? A ina yake a constitution? A yayin da su suke ganin an zagi shugaban ƙasar Isra'ila cewa wannan ya zama laifi, amma su suke gabatar da doka a Najeriya cewa a bar wanda zai zagi Annabi Muhammadu, doka ne ya bada dama ya zagi Annabi Muhammadu. Wanda zai zagi Annabi in an kama shi a sake shi. Amma yanzu wanda ya zagi Netanyahu an kama shi an kulle. A ƙasar da 75% out of 100 musulmai ne. Wai a Najeriya ne zaka ce wai Allah ya tsine wa Isra'ila ko Allah ya kayar da ita, wannan laifi ne. To mun ce Allah ya kayar da ita, kun ga dama ku kashe mu. Idan kun kulle mu, sai ku jefa mu kullun a cikin teku. Domin ba mu muka faɗa ba, Ubangiji ya ce sai sun faɗi. Wala ta'aluna uluwan kabira. Allah ya ce za su yi sami iko su yi barna, la tufsidunna fil ard wala ta'alunna uluwan kabira. Amma Allah ya ce idan al'amari da ya zo, Allah ya ce sai sun kifi. To ba Allah ne fara faɗa ba? Zaka hana da fasara wannan aya? Zaka hana musulmi yin addu'a akan kafirai, mu ce Allahumma dammir Yahuda wan Nasara?
Ku ce alhamdulillah. Aka ce ƙarya fure take ba ta yaya. Sun gama farfagandan cewa sun saka kuɗi, sun yi kaza, sun yi mai ga duk wanda ya nuna inda wani babban shugaba yake a ƙasar Iran. Suna nuna cewa shugabannin ƙasar Iran sun ɓoye cikin ƙarƙashin ƙasa, sun bari ana ta kashe 'yan ƙasarsu. A yayin da jiya kun gani duk wani shugaba da ya amsa sunansu, duk wani shugaba da yake ƙasar Iran jiya ya fito a kan titi suna mazahara na ranar Kudus da suke nuna goyon bayansu ga 'yan Falastin. Duk wani shugaba da kuka sani da yake ƙasar Iran jiya sai da ya fito a titi fa. Ba wai ba sun gama cewa sun ɓoye ba, sai ga su a titi. A titi da su ake yin protest ɗin da ake yi su na nuna goyon bayan 'yan Falastin. Duk duniya fa Iran ce kaɗai take yi ma 'yan Falastin wannan abin, sai magoya bayansu. Duk duniya su kaɗai ne ƙasar musulmai, su kaɗai suke yi wa mutane, su kaɗai ne suke goyon bayan 'yan Falastin, kuma suna fitowa a ce har rana gare su ta musamman. Bayan ƙasashen Turawan nan wayanda suke goyon bayan 'yan Falastin, in ka duba ƙasar musulmai duka kaso 90 ɗinsu duk sauran munafukai ne, ba ruwansu. Kai, akwai ƙasan da wallahi wannan ƙyallen 'yan Falastin akwai wannan Arab ɗin da ake rataya a wuya, akwai na 'yan Falastin. Wallahi akwai inda kai nan ba ma da nisa ba, nan ƙasar Saudi Arabia, Saudiya, baka isa ka sashi ba sai sun ce ka cire shi, na 'yan Falastin ne. Ba a abu da ba a yawo da abubuwan 'yan Falastin a ciki. So mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da sa ƙasar Iran cikin addu'a. Iran tana kan nasara, sai sun yi ƙarya ta zo ta rusa ƙaryarsu. Yanzu kuna gani ina jirgin su da ina da kummai wanda Iran ta buge a Iraki. To gashi yau ta buge guda biyar, guda biyar A Saudi Arabia guda biyar ta buge bayan wanda ta buge ɗin can. Ta ƙona guda biyar a yau, guda biyar ta ƙona bayan wancan da ta ƙona, guda shida kenan. Manya-manyan jiragen da Amurka take ji da su, wanda suke mata dakon mayan ana yaƙi, su suke zuwa a saman suna ba da mai, suna kaza kaza da sauransu. To yau Iran ta babbake guda biyar wanda suke a ƙasar Saudi Arabia. So wannan farfagandar da suke ta ƙare. Da ba mu ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, insha Allahu mu ne da nasara. Insha Allahu mu ne da nasara. Ubangiji ya Allah, ka taimaki musulunci da musulmai, ka nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Amin ya rabbi.
Mujtaba na Iran ya ce ya ba da tikiti kyauta ga dukkan ƙasar ta iya zuwa ta biya Amurka daloli akan a ba ta hayar jiragen yaƙi na ruwa su rako jiragenta wanda suke yin dakon ɗanyen mai domin wucewa ta mashigar Hormuz. In dai jiragen sun zo daidai mashigar Hormuz, shi Mujtaba ya yi alkawarin zai bari jirgin wannan ƙasar ya wuce salin alin, kuma zai ci gaba da wucewa free duk lokacin da yake son ɗeba kaya. Saboda babu yanda za a yi ya nuna duniya irin makaman da ke ƙarƙashin ƙasa da irin tashin da za su yi kowane irin jirgi, to sai an kawo jirgin da yake gigin kai ke jin cewa ya isa. To amma ya fahimci Amurka ba za ta zo ba, sun tsorata. Domin an ga sakataren yaƙin su yayi tweeting ya ce za mu rako, kuma ya zo ya goge. Sojojin ruwa sun ce ƙarya ne, su ba wanda ya saraka. Trump ya fito ya ce ai yana ganin tunanin cewa yaƙin ma ya zo ƙarshe. Da haka da alamun da cewa Amurka ba za ta iya turo kowane jirgi ba. To da haka shi ke ƙoƙarin ya gamsar da sauran ƙasashe da Allah ya su lallaba Amurka mana ta turo jirgin nasu, saboda su ɗauki sample akan shi. Ya fi so ya nuna sample akan, ya nuna irin sample ɗin rashin mutuncin da zai, ko in ce mutunci da zai yi akan jirgin Amurka ba akan jirgin kowace ƙasa ba. Innal izzata lillahi jami'a. Ya Allah, ka ci gaba da jamhuriyar musulunci nasara.